Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 13. Kar ku manta da like da comments and gode. Habibullah ya amsa da cewa, "Alhamdulillah Hajiya, Dota kin tashi lafiya?" Kora ta yi masa murmushi tare da tawowa gurinsa, da gudu ta rungume shi. Cak ya ɗaga ta ya wuce dining, don ya lura da yanayinta tana jin yunwa. Da kallo Hajiya ta bisa suka shiga dining room ɗin. Ita ma ta bi bayan su. Breakfast suka yi shi da Hurra, don sai da ya tabbatar da ta ƙoshi sannan shi ma ya fara ci. Hajiya kam kallon su take tana jira ya gama cin abinci. Ta ji ta bakinsa. Spoon ya ajiye bayan ya cinye abincin da ke a plate ɗin. Ita ma Hajiyar ta ajiye cup kasancewar ta shanye tea ɗin. Ta kalli Habibullah ta ce, "Mu je falo, ina son yin magana da kai." Cikin bin umarninta ya ɗauki Hurra suka wuce falo. Hajiya ma ta bi bayan su. Cikin ɗaga murya Hajiya ta ce, "Uwani, zo ki ɗauki bebin nan. Ku shiga ciki ki bata chocolate." Uwani ta taho da sauri ta riƙe hannun Hurra suka wuce ciki. Hajiya ta kalli Habibullah ta ce, "Ina sauraron ka. A ina ka samo wannan yarinya? Ba na so ka ɓoye min komai." Habibullah ya yi gyaran murya kana ya fara bata labarin inda ya haɗu da Hurra a gefen titi da kuma halin da yarinyar take ciki game da wata da take yawan kira Anty Hanifa. Hajiya ta tausaya wa Hurra, musamman da ta fara tunanin mahaifiyarta a wani hali za ta kasance. Habibullah ya ce, "Hajiya, idan babu damuwa a gaya wa malam ya taya mu da addu'a ko Allah zai sa a ga mahaifiyar Hurra." Hajiya ta ce, "Insha Allah, ni ma tunanin da na yi kenan, mu ma sai mun dage da addu'a." Hamida, knocking ake yi a bakin ƙofar falon kamar za a jijjige ƙofar. Fayyad da ke kwance yana rungume da Hamida ya janye ta a jikinsa. Fitowarsu daga wanka kenan. Dukkan suna ɗaure da tawul sun lulluɓe da blanket. Cikin sauri ya sauka bed ɗin, kana ya buɗe durowa ya ciro jallabiya fara tas ya sa da under. Sannan ya fito falo don ya duba mai knocking. A hankali ya murza key, ƙofar na buɗewa suka yi ido biyu da mama. Ja da baya ta fara yi jiki a sanye. Mama ta ƙaraso da sauri inda yake a tsaye, ta wanka masa mari. Ta sake wanka masa mari, sannan ta ƙarasa ciki. A two-seater ta zauna cikin ɗaga murya ta ce, "Ina Hamida? Zaman daduro kenan kuke yi komai?" Girgiza kansa ya hau yi, bakinsa na rawa ya ce, "Ha ha, Hamida tana gidansu." Mama ta yi murmushi kafin ta ce, "Yaro yaro ne. Tun kafin ka yi girman haka nake sanin gaskiya da ƙarya. Wannan maganar taka ba ta yi kama da ta mai gaskiya ba. Da haka ba zan bar gidan nan ba har sai ta fito ta tafi gidan ubanta." Jikin Fayyad na rawa ya kalli hanyar da za ta sada ka da bedroom ɗinsa. Ya kalli mama da ke faman sababi. Mama ta cire mayafin da ke kanta ta yi ɗamara da shi. Kana ta miƙe tsaye. Inda Fayyad ya ga mama tana kallo ne ya sa shi yin wuf ya wuce da sauri. Mama ta tafi da gudu. Yana buɗe ƙofar bedroom ɗinsa wai shi nan wayo. Mama ta danna shi ciki, ita ma ta shiga. Ido biyu mama ta yi da Hamida da ke tsaye tana sanye da doguwar riga ta material. Ta yane kanta da ɗan kwalin rigar. Sun kuyar da kanta ƙasa ta yi tana sosa kai. Mama ta watsa mata da kuwa gami da cewa, "Idan har baki fita a gidan nan ba, zan sa a fitar min da ke. Jaka mara tarbiyya kawai." Hamida ta murguɗa mata baki tare da ɗaukar handbag ɗinta ta waya. Ta gaban maman ta wuce. Ko da ta isa bakin ƙofa ta ce, "Fayyad, ina jiran ka inda muka saba haɗuwa." Ta wuce da sauri. Mama ta jinjina kai tana mamakin fitsara irin ta Hamida. Ta kalli Fayyad da ya zauna bakin gado. Gumi na yanko masa ya ce, "Mama dan." Ta daga masa hannu cikin kakkausan murya ta ce, "Wallahi tallahi Fayyad, idan har baka rabu da wannan 'yar iskar ba, sai na tsine maka, kuma har abada babu ni babu kai. Ko ƙofar gidana bana son in sake ganin ka. Banda tozarci da kuma ta riga da ta shanye ka, har miye a jikinta wanda ka gani kake tare da ita kuke aikata saɓon Allah. Bayan a yanzu babu aure a tsakaninku. Me Zainab bata da shi wanda duk wani ɗa namiji yake nema a gurin mace?" Ta kai ƙarshen magana tana fitowa falo ta zauna ran ta ɓaci. Tabbas ya ji zafin zuwan mama gidan, don bai taɓa tunanin hakan za ta faru ba. Shi a yanzu ma damuwarsa bai wuce san ta inda zai je ya rarrashi Hamida ba, don baya ƙaunar ya ga ta yi fushi ko kaɗan. Jiki a sanye ya taso ya fito falo. A gaban mama ya durƙusa cikin raunatacciyar murya ya ce, "Mama, don Allah ki gafarce ni, ki yi haƙuri. Wallahi sharrin shaiɗan ne, insha Allah zan kiyaye." Mama ta ɗaga kai bata saurare shi ba, bare ma ta nuna masa da ta ji abin da yake cewa. Ya sake cewa, "Mama, don Allah ki haƙuri, ki yafe min, ba zan sake ba.
Zan koma gidan Zainab, ba zan sake zuwa nan gidan ba. Mama ta ce, abu ɗaya za ka yi. Ina zaune a nan ka kwaso kayan sawarka duk ka kai su mota. Da duk wani abu da ka sani naka. Zan kulle gidan nan. Ko bayan ba raina Hamida ta da cikin gidan nan, ba zan taɓa yafe maka ba. Babu inda ya iya, dole ya abin da ta sa shi. Bayan ya dawo falo, mama ta ce, mu je ka kai ni gidan Zainab in ba ta haƙuri. Dole ba dan ya so ba, saboda gabaki ɗaya hankalinsa yana gurin Hamida ne yanzu. Amma babu yanda zai yi, haka ya fita zuwa gurin mota. Mama ta ce ya fitar da motar wacce za ta biyo sa. Ta isa gurin ma'aikatan gidan, bayan sun gaisa ta buɗe handbag ɗinta. Ta ciro kuɗi mai yawa wanda aƙalla zai yi 150K, ta ce su raba duka, amma su bar gidan yanzu. Dukan suna murnar jin ta ce su bar gidan, sai suka ji abin wani iri. Dole suka bi umarninta suka bar gidan. Ta sa babban kwaɗo ta kulle ƙofar tana hamdala bayan ma'aikatan sun fito. Ta shiga mota, fayyade yawan motar ke suka bar gidan. Driving yake yi, hankalinsa har yanzu ya kasu gida biyu. Dole fa ya kira Hamida ya ji a cikin halin da take. Wannan tunanin a cikin zuciyarsa yake yi, amma kam ya zuba titi idanu. Lokacin da suka iso kwanar anguwar da gidan Zainab take, mama ta yi murmushi mai sauti, wanda ya sa Fayyad juyawa ya ɗan kalle ta, ya shafi sajensa. Kana ya ci gaba da driving har suka iso bakin gate ɗin gidan. Hon ya danna, bayan mai gadi ya buɗe masa ya shigar da mota. Fuskarsa babu walwala ko kaɗan ya yi fakin. Mama ta buɗe murfin mota ta fito tana hamdala. Kana ta sake a cikin jakarta. Ita ta fara yin gaba, sannan Fayyad ya bi ta a baya. Ta yi sallama ta tura ƙofar. Zainab na zaune a falo, ta yi wanka ta shirya cikin atamfa, ɗinkin riga da siket. Ta yi ɗaurin ɗan kwali wanda ya sake ƙara kwalliyar ta kyau. Mama ta ce, "Masha Allah." Lokacin da take ƙarasowa a cikin falon, Zainab ta tafi da gudu ta rungume ta tana murna. Shigowa Fayyad ya bayan ya yi sallama ƙasa-ƙasa. Mama bata ji sallamar tasa ba, sai dai ta jiyo Zainab na amsawa. Da kallon mama ta bi shi har ya wuce ciki. Zainab da ke kusa da mama tana zaune ta ce, "Mama, ina kika samo shi?" Mama ta ce, "Gidansa mana. Waccan tsinanniyar tana nan har yanzu inda kika san mayya tana nan a nannaɗe da shi, tsabar jahilci." Zainab ta jinjina kai bata ce komai ba. Ta tashi ta kawo mama bottle water mai sanyi da Maltina da glass cup ƙarami ta ajiye mata. "Bari in yi miki girki, mama." Zainab ta faɗa ta fara tafiya za ta je kicin. Mama ta kira ta, bayan ta zo ta ce, "Kar ki wahal da kanki ya albarka. A ƙoshe nake, zauna ki huta." Zainab ta zauna. Shiru ne biyo baya na 'yan wasu lokuta kafin mama ta ce, "Dan Allah Zainab, ina roƙon ki alfarma. Ki taimaka ki yi haƙuri da halayen Fayyad, na san kina haƙuri. Amma fa kar ki manta, wata rana sai labari insha Allah." Zainab ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Mama, haka ne maganar ki. Amma rayuwar da suke yi shi da Hamida ba ta da tsari ko kaɗan. Ya karanta ya gani, ni fa ina ga ba haka kawai Hamida ta bar shi ba." Mama ta ce, "Ni ma na fara tunanin haka, amma ke me shawarar ki?" Zainab ta ce, "Akwai wani malami da na ji ana labarinsa, da kin gwada zuwa wajensa." Mama ta ce, "Me sunansa?" Zainab ta ce, "Malamin mata." Mama ta dafe ƙirji kafin ta ce, "Wallahi ki kiyaye wa malamin mata, saboda jibgegen mazinaci ne, babu Allah a cikin zuciyarsa. A labarin da ake bamu wai sai yayi zina da matan aure yake ba su magani." Tuni Zainab ta fara daidaita kalamanta saboda kar mama ta gano ta, don tuni jikinta yayi sanyi. Ba za ta mance da ranar da ta bashi kanta ba, yi amfani da ita. Har ta ji daɗi ta fara marmarin komawa. Zuwan Fayyad na ƙarshe da yanayi sa bata samu komawa ba. Mama ta katse mata tunani da cewa, "Wallahi tallahi ina tsoron matan da suka ƙi bin abin da Ubangiji ya halasta suke aiki da haramci. Abin mamaki zaki ga mata da yawa a gidan wannan malamin, wai sun je neman taimako bayan sun manta da Allah. A cikin ɗakin ki ma zaki nemi taimako gurin Allah. Zainab, babu gurin wani malami da zan kai wa kukana bayan Allah." Sosai jikin Zainab ya daɗa yin sanyi, dan ita ta mamance da roƙon Allah. Gani take yi idan ta je gurin malam buƙata za ta biya da gaggawa. Da haka ba ta tsaya ɓata lokacinta ba. Zainab ta ɓalle Maltina ta zuba mata a kwaf. Mama ta karɓa tana sa mata albarka. Kurɓa biyu ta yi sau uku kana ta ajiye kwaf ɗin. Sannan ta miƙe ta ce, "Zan wuce Zainab, ina sake roƙonki da ki yi haƙuri. Mu miƙa lamuranmu ga Allah. Sannan mu tsaya da yin sallar dare ko da raka'a biyu ne." Zainab ta ce, "Insha Allah mama." Har comfort ta yi mata rakiya ta shiga mota, direba ya mayar da ita gida. Bayan ta dawo falo ta zauna tana nazarin Irin rayuwar da ta taso da ta so ci gaba da yi. Ita fa har yanzu ba ta jin idan ta tsaya wani roƙon Allah za ta samu biyan buƙata da gaggawa. Wai ya billah. Amma zan jarraba, idan na ga addu'ar ta yi tasiri, zan daina bin malam. Idan kuma na ga addu'a ba ta yi ba, bin malam yanzu na fara. Tana magana ne har yanzu jikinta a sanye yake. Kicin ta wuce ta fara hidimar ɗora abincin dare. Jalof ɗin shinkafa ta ɗora da manja. Bayan ta gama girkin ta ɗora black tea. Tana saukewa ta kashe gas ɗin. Kana ta wuce toilet ta yi wanka ta sauya kaya. Zuwa riga da wando masu kyau marasa nauyi. Sai da ta yi alwalan magariba sannan ta fito falo. Ta gyara ko'ina. Kana ta koma bedroom ɗinta lokacin ana kiran sallah. Prayer mat ta shimfiɗa ta kabbara sallah. Bayan ta idar ta fara addu'a wacce tunda ta zo gidan bata tsaya da yin ta ba. Hannu ta ɗaga sama kana ta fara yi wa Allah kirari, wanda duk wani wanda zai ji zai ce yaushe Zainab ta iya su. Bayan ta idar ta shafa sannan ta fito falo. Jikinta ne ya bata kamar Fayyad bai fito ba tunda ya shige bedroom ɗinsa. Jikinta a sanye ta murɗa handle na ƙofar ɗakin nasa. Bayan ta buɗe ta ga ɗakin wayan babu kowa. Ta leƙa toilet, nan ma baya nan. Sannan ta fito falo ta nemi guri ta zauna tare da yin tagumi. Tana tunanin ina ya koma a halin yanzu. Ga an daɗe da yin sallan magariba. Wayarta ta ɗauka ta kira shi, ringing ɗaya aka ɗaga. A maimakon ta ji muryarsa, ta ji muryar Hamida na magana cikin gadara. "Zainab kike kowa? Dama na gaya miki ki kama gabanki. In har ina tare da Fayyad baki isa ki raɓe shi ba. Sannan ki sani ki fara irga kwanakin barin ki gida. Saboda tun dama ni kaɗai kika samu a cikin gidan. Don haka dole ki fice ki bani guri." Sosai maganar Hamida ya sosa wa Zainab rai. Cikin ɓacin rai ta ce, "Alhamdulillah. Ko yanzu na mutu ba zan amsa tambaya irin wacce zaki amsa ba. Ya sake ki saki uku. Tsaban naci da rashin sanin darajar kai. Kin manne masa." Hamida ta katse ta da cewa, "A yiri yiri, yaro yaro ne. Duk waɗannan abubuwan da kika faɗa na ji. Kuma iyawa ne. Da ban iya ba da ba zan yi su ba. Kuma I swear yau Fayyad ba zai kwana a gidanki ba. Ki kulle ƙofa sai ki rungumi filo. Sannan ki buɗe kunne ki ji. Babu inda Fayyad yake ci ya ji daɗi face ni Hamida. Tun bayan da ya auro ki yake gaya min haka." Zainab ta yi saurin kashe waya tana rintse idanunta. Tare da fashewa da kuka ta cilla wayar saman kujera, hawaye na bin kumatunta. "Fayyad, na tsane ka. Ba zan iya zama da kai ba. Ka ci amana ta, wayyo Allah na. Ya zan yi? Inna lillahi, wa zan gaya wa?" Ta dinga maganganunta ita kaɗai, idanunta na tsiyayar ƙwallo. Yanke shawarar ta kira mama ta har ta ɗauki wayarta ta fasa. Ta tashi tsaye tana zagaye falon. Kalaman Hamida suna ta yawo a cikin idanuwanta. Rintse idanuwanta ta yi, hawaye masu zafi suka kwaranyo idanunta, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan yanzu na kasance mai sakaci, Hamida ta ƙwace Fayyad." Bedroom ɗinta ta wuce, jiri na ɗibar ta ta faɗa bed. Idanunta na kallon frame na hotonsa, ta sake fashewa da kuka. Tana mai sake jin zafin kalaman Hamida a kanta. Saboda ta san idan da a ce Fayyad bai ɓata ba a gurin Hamida, bata isa ta tozarta ta irin haka ba. Bayan yana kusa yana jin duk abin da Hamida take gaya mata. "Na tsane ka, bana son ganin ka. Wallahi gobe da sassafe zan koma gida. Ban ga amfanin aurena da Fayyad ba. Gara kawai aurena da shi ya ƙare. Duk wani haƙuri da mahaifiyarsa take bani ba zan iya jurewa ba. Na gaji, na gaji, ba zan iya ba wallahi. Tunda ba zai iya rabuwa da Hamida ba, ni zan rabu da shi." Ta ƙarashe maganar tana share hawayenta. Ranar da ya yi kwanan baƙin ciki ta yi, don ta mamance da sallar da mama ta ce ta tashi ta yi. Cikin dare ta tashi ta zauna, kalaman Hamida har yanzu suna yi mata tuni a cikin zuciyarta. Ta tashi zaune ta jingina da gado, bacci ya ƙaurace wa idanunta. Tana zaune a haka har aka kira sallar asuba. Bayan an shiga sallah ta sauko daga bed ɗin, idanunta na yi mata azabar zafi. Toilet ta shiga ta yi alwala ta fito ta kabbara sallah. Bayan ta idar a gurguje ma ta yi addu'a. Sannan ta ninke prayer mat ɗin. Kana ta fara fito da kayanta daga cikin durowa tana ajiyewa a saman bed. Katon akwatinta ta ɗauko ta fara loda kayan da duk wani abu da za ta buƙata. Sannan ta zuge zip ɗin akwatin ta zauna a saman bed. Sai da ta sha kukanta ta gode wa Allah sannan ta tashi tsaye ta janyo akwatin zuwa falo. Ƙarfe 6:50 ta kalli agogon bango ta da sauke idanunta kan akwatin. Sannan ta koma ta ɗauko hijab ta fara jan akwatin da ƙyar har ta fitar da shi daga falon. Kana ta tsaya a kamfan tana ƙwala direba kira.
Da sauri ya taho ya gaishe ta, ta amsa muryar ta na rawa kafin ta ce, "Kai min akwatin nan mota, gidanmu za ka kai ni." Ba huruminsa ba ne yi mata tambayoyi, da haka ya ɗauki akwatin cikin bin umarninta ya kai gurin mota ya sa a boot. Komawa ta yi ta kulle ƙofar falon, sannan ta wuce mota. Bayan ta shiga, ya yi wa motar key suka bar gida. Tun a mota take ci gaba da kuka har suka iso ƙofar gate ɗin gidansu. Da yake mahaifinta da maman Fayyad uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da yake mahaifinta da maman Fayyad uwarsu ɗaya uba kowa da nasa. To masu saurare.